أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. In the name of Allah, the most compassionate, the most merciful, all praises, worship, total submission and obedience belongs to Allah, the Lord and the sustainer of the universe. I bear witness that there is no any other deity that deserves to be served and worshipped other than the Almighty Allah, and I bear witness that the Holy Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam is the final and universal prophet sent by Allah after Jesus alayhi salam. May the peace and the blessings of Allah continue to shine upon our noble Prophet Muhammad, peace be upon him, his blessed families, companions, and other believers till the day of judgment. Brothers in Islam, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Godiya da yabo sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komi, tsira da amincin Allah su tabbata ga annabinmu, annabin rahama, wanda ya zo mana da Alkur'ani mai tsarki domin shi wannan Alkur'ani ya kasance shari'a ga dukkan al'umma baki ɗaya. ‘Yan uwana musulmi, ina muna gaisuwa ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kuma Kiristoci kuma masu sauraronmu, na gaishe ku da wassalamun ala man ittaba alhuda, aminci ya tabbata ga waɗanda suka karɓi shari'a kuma suka yi aiki da ita. Alhamdulillah, we are going to continue with our programs. That is, in this lecture 31. Za mu ci gaba da program ɗinmu a wannan lecture na 31 insha Allahu, entitled, maudu'inmu shine Jesus Christ is not the Son of God. Yesu Almasihu ba ɗa Allah ba ne, Allah baya da ɗa, God has no son, Allah baya da ɗiya, God has no daughter, Allah baya da abokin tarayya, God has no any other partner associated with him. God has no beginning of life, no end of life. Allah baya da farko, baya da ƙarshe. God is the wonderful originator of all things. Allah shi ne ya halicci kowa da komi. Bai da abokin tarayya tare da shi, he is one and one alone. Bai da ɗa wanda zai gaje shi, bai da kuma wani abokin tarayya a cikin mulkinsa. He has no partner in his own dominion. Alhamdulillah, in the last lecture, we were able to explicate and explain the real meaning of Matthew chapter 16, verse 13 to 23. A wancan lecture da muka yi na 30, mun yi bayani Matta Sura 16 aya 13 zuwa 23, kuma mun gano wani toge wanda aka yi a ciki within the context of that particular verse. Mun gano wani toge, we have been able to find out a kind of deception within the context of that particular chapter 16, verse 13 to 23, and we were able to solve that issue. And we asked series of questions for the Christians to answer. Kuma mun tambayi Kiristoci tambayoyi masu ƙarfi a cikin wannan aya, kuma muna jiran su ba mu ansa. So alhamdulillah. So my topic of today, maudu'in da zan yi magana a yanzu shine the account of Mary, the mother of Jesus, alayhi salam. Tarihin Maryam, uwar Yesu Almasihu, how she was able to discover a lot of the mysteries of the Almighty Allah in her childhood and other supernatural unprecedented event that happened to her, da mu'izojin da suka faru a gare ta, da haihuwar da ta wa Yesu Almasihu, da dangantakarta da Annabi Yahaya alaihi salam, as well as her relationship with Yahaya, the son of Zachariah, meaning John the Baptist, the son of Zachariah. The account of the birth of Mary, tarihin haihuwar Maryam, is not mentioned in any of the versions of the Bible. Babu wani littafi na Bible da ya ambace shi. There is no account of Mary, the birth of Mary, how Mary was born, in the present versions of the Bible in circulation today. And I challenge the Christians, irrespective of their denominations, To pinpoint the account of the birth of Mary in any of the versions of the Bible, either in the book of Matthew, the Gospel according to Mark, the Gospel according to Luke, the Gospel according to John, you know, the Gospel according to Acts of the Apostles, as well as other, you know, Gospels like First Corinthians, Second Corinthians, First Thessalonians, Second Thessalonians, First Timothy, Second Timothy, First John, Second John, Third John, Galatians, Ephesians, Colossians, you know, Jude, Revelations, and any other gospels they can be able to pinpoint the birth of Mary, the mother of Jesus. Ina ƙalubalantaka Kiristoci su nuna muna inda aka yi bayani game da yadda aka haihi Yesu Almasihu, a Maryam uwar Yesu Almasihu cikin Bible ɗinsu, babu shi. It's not in the King James Version, it's not in the Revised Standard Version, it's not in the New International Version, it's not in the Gospel of Barnabas, you know, it's not in the, you know, the New International Version of the Bible, it's not in the Jehovah Witness Bible, it's not in the Gideon Bible, it's not in the Everyday Bible, it's not in the Amplified Bible, it's not in the Catholic Douay versions of the Bible, it's not in any of the versions of the Christian Bible. But it can only be found in the glorious Quran, which is the last testament from the Almighty Allah, the universal revelation that came from the Almighty Allah, which was revealed to the unlettered Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Babu shi, Kiristoci ba su san yadda aka haihi Maryam ba, kuma ba su da wannan tarihi a cikin Bible ɗinsu. But it can only be found in the glorious Quran. And as far as Mary is concerned within the context of the Bible, maganar Maryam a cikin Bible, there was no any miracle attributed to her. Meaning, there is no miracle in the present versions of the Bible attributed to Mary, the mother of Jesus, only to her son Jesus. Kuma a cikin Bible babu wata mu'ujizar da an ka ce Maryam ta yi ko ta faru a lokacinta, in ba haihuwa Annabi Isa alaihi salamu ba. But there are other miracles of Mary in the glorious Quran apart from the miracles of Jesus, you know, which is not mentioned in the Bible. The miracles of Mary is not mentioned in the Bible. The birth of Mary is not mentioned in the Bible. It can only be found in the Quran. Therefore, if any Christian want to hear more about Mary, the mother of Jesus, they should come to Islam and listen to the Muslim scholars. Now let us start with the issue of Adam alayhi salam. Surah Al-Ali Imran, chapter 3, verse 33 of the Holy Quran begins with, "Inna Allah astafa Adama." Allah has chosen Adam. Allah ya zaɓi Annabi Adam alayhi salam. And let me tell you, the Christians are still stigmatizing Adam as a sinner. They don't even acknowledge him. They always condemn him. We are not telling you that Adam did not commit a kind of disobedience to the Almighty Allah. He has done that, but yet Allah has forgiven him when he prayed to the Almighty Allah along with his wife. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. Adam prayed to the Almighty Allah along with his wife. He confessed before God to be forgiven. Ya roƙi Ubangiji bayan ya yi laihi ga Allah Maɗaukakin Sarki da cin itaciyar nan, by eating that forbidden fruit. Later he realized his shortcoming and he begged the Almighty Allah to forgive him, and Allah responded to him. And at that time, when Adam ate this particular tree, Adam had not been assigned as a prophet. He has not been commissioned. A lokacin bai ko zama annabi ba. It was after God has forgiven him, then Allah chose him. Bayan Allah ya yahe masa da shi da matarsa, sai Allah ya bashi annabta, shi Annabi Adam alaihi salam. Lokacin da ya ci wannan itaciya, he was just an ordinary man. He was just an ordinary man. He was not assigned the prophetic office, ba a bashi annabta ba a lokacin. But it was after he ate that tree, Bayan ya ci wannan itaciya, and he pleaded to the Almighty Allah, ya roƙi Allah, then Allah decided to forgive him. Sai Allah ya yahe masa. When they prayed, Rabbana, our Lord, ya Ubangijinmu, zalamna anfusana, we have wronged ourselves. Ya Allah, mun zalunci kawunanmu da ni da matata. Wa in lam taghfir lana wa tarhamna, if you did not forgive us, O Allah, and have mercy on us, ya Allah, idan baka yi mana gafara ba, ka yi mana rahama, lanakunanna minal khasirin, we will be among the losers, za mu kasance cikin masu hasara. And God accepted him. Fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatu fataba alaihi innahu huwa tawwabur rahim. And Allah accepted a words of repentance from Adam. Allah ya karɓi tuba daga Adam, kalma ta tuba waccan da yayi cikin Suratul A'raf. Fataba alaihi, and Allah forgave him. Innahu huwa tawwabur rahim, for Allah is oft forgiving, most merciful. Therefore Adam was forgiven by the Almighty Allah. But this is not stated in the Christian Bible. There was no prayer made by Adam in the Bible to ask for forgiveness that is mentioned in the Holy Quran. So the Christians, you have a long way to go because you don't believe in the Quran. Come and hear stories of the prophets. So up till today, har yanzu, the Christians are condemning Adam. Har yanzu suna condemning ɗin Adam, suna suka ta. But Allah says in the Quran, Inna Allah astafa Adama. Allah has chosen Adam. Allah ya zaɓi Adam. Wa Noah, and Noah has been chosen also by Allah. Noah is also condemned by the Christians in the Bible. According to the book of Genesis chapter 9, verses 23 to 25, that Noah was drunk. Haka ma Kiristoci suna suka Annabi Nuhu. And they say that Noah was drunk, cewa Nuhu, Annabi Nuhu, wai ya sha giya ya bugu. And he became naked in the presence of his three children. Har ya zama zindir a gaban ‘ya'ya ne guda uku. This is what they wrote in their Bible. Abinda sun ka rubuta cikin Bible ɗin su kenan. Genesis chapter 9 verse 23 to 25. Farawa Sura 9 aya 23 zuwa 25. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. I will talk more on that later. So the Holy Quran has defended Prophet Noah. Qur'ani ya kare Annabi Nuhu alaihi salam. Wa ali Ibrahim, and Allah has chosen the families of Abraham. Who are the families of Abraham? Ishmael and Isaac. And who was Ishmael? Ishmael was the first son of Abraham. He was the strength of the house of Abraham. Shi ne ɗan Annabi Ibrahim na farko, kuma ƙarhin gidansa, because he was the firstborn. And according to the Bible in Deuteronomy chapter 21, verse 15 to 17, Bible ya ce a cikin Kuɓewar Shari'a Sura 21 aya 15 zuwa 17, the firstborn of the house is the strength of the family. Ɗan farko a cikin gida shine ƙarhin gidan. Shi adda double portion of inheritance, kuma shi za a ba gado kashi biyu kafin a ba wanda ka bi mai. Therefore, Ishmael was the strength of the house of Abraham. Then Isaac was the second son of Abraham alayhi salam. I will discuss that later when talking about the origins of the prophethood of Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zan yi expatiated in tattauna wannan. So the families of Abraham, meaning Ishmael and Isaac and their descendants. The descendant of Abraham through Ishmael was Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. And the descendant of Abraham through Isaac were the Israelite prophet like Jacob, like Jesus, Zachariah, Aaron, Moses, and other prophets. All of them were chosen by Allah. Wa Ali Imran, as well as the families of Imran. Da iyalan gidan Imrana, Zachariah, John the Baptist, Jesus, and other descendants through their lineage. Alal alamin, above the men of the nations of the world.
Allah ya zaɓe su akan mutanen duniya na zamaninsu. They were exalted, they were blessed. All the prophets of Allah, whether they are in the Bible or not, you know, they are respected in the house of Islam. Dukkan annabawan Allah. Zuriyatan ba'duha min ba'd. They were descended, correlated with one another. They have a kind of spiritual brotherhood. They were chosen by Allah. Zuri'a ne sashe daga sashe, dukkansu daga Allah suke, Allah ya zaɓe su. Kuma suna da dangantaka da juna ta ɓangaren saƙon da suka karɓa da kuma ɓangaren kakanni. Wallahu sami'un alim. And Allah is the hearer of supplications and the most knowledgeable. Then Allah began with the story of Mary. إذ قالت امرأة عمران. Remember, O Muhammad, recall when the wife of Imran said, رب إني نذرت لك ما في بطني محررا. My Lord, I have dedicated to you that which is in my womb as a vow from me to serve you, to worship you, to be serviceable to you in your temple. Ka tuna ya Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a lokacin da matar Imrana, that was Hannatu, Hannah. She was called Hannah, the wife of Imran. That was the mother of Mary, the grandmother of Jesus. And she said, Rabbi, my Lord, inni nazartu laka ma fi batni muharrara. I have vowed, meaning I have taken a vow before you to dedicate the son that is in my womb, or whatever is in my womb, to serve you in the temple, to be free from worldly activities. Na nisantar da shi ga duk wani aiki na duniya. Allah, na miƙa maka shi ya bauta maka ya kuma yi maka aiki a cikin temple ɗinka, masallaci. That was the vow she made when she was pregnant. A lokacin da tana da ciki, da ta ga tana da ciki, ta yi wannan alƙawalin. Because before her pregnancy, kahin cikinta, she saw two birds, ta ga tsuntsaye guda biyu. The mother and the baby, da uwa da ɗiya. The mother was feeding its baby. Uwar tana ciyar da ɗiyarta. And she had that inclination in her mind. If only she could have a child that she will treat just the way and manner this bird is feeding its own baby. And she prayed to the Almighty Allah. The same thing Zachariah, sorry, her husband, Imrana. And she prayed, and Allah accepted her prayer. When she found that she was pregnant, she decided to dedicate this particular child to the service of God. A lokacin da ta ga tana da ciki, sai ta ɗauki alƙawarin za ta miƙa wannan ɗa ga masallaci na Baitul Muqaddas ya riƙa bauta. Kuma ta yi alƙawari, ta yi rantsuwa. Fataqabbal minni, accept this service from me, accept this sacrifice from me, O Allah. Ya Allah, ka karɓi wannan niyya daga gare ni. Innaka anta sami'ul alim. For you are the hearer of supplication, the all-knower. Domin kai ne mai karɓa addu'a, mai saurare addu'a, kuma masani. She submitted everything to the Almighty Allah about her life. That was Hannah, the mother of Mary to be, the grandmother of Jesus. Hannatu uwar Maryam, kakar Jesus. Yana da kaka, yana da uwa. Haka Allah ya halicce shi, haka kuma Allah ya ga dama. That was how God created him. He has mother and he has grandmother and other grand-grandparents.
You know, falamma wada'atha, when she gave birth to the baby, meaning when she gave birth to the child after completing the period of her pregnancy, qalat, she said, Rabbi inni wada'atuha unsa. My Lord, I have given birth to a baby girl. A lokacin da ta haihu, sai ta ga ɗiya mace ce. She saw that it was a girl, a baby girl, instead of a baby boy. And she thought back of her promise. Sai ta yi tunanin alƙawarin da ta yi. Za ta miƙa shi ga temple, and this is now a baby girl. Wannan yanzu yarinya ce, ba namiji ba. And it was not allowed at that time for a woman to work in the temple. Ba a yadda mata su shiga su yi aiki cikin masallaci ba. That work was not for them but for men. Amma na maza ne. And she thought back. She was expecting a baby boy and she made that promise. So she said, Inni wada'atuha unsa, I have given birth to a baby girl. Sai ta ce, ya Allah, ɗiya mace ne haifa gada. Maimakon ɗa namiji wanda ni ya alƙawali zan miƙa shi masallaci ya riƙa bautarka kuma yana aikin masallaci. Wallahu a'lamu bima wada'at, and Allah knew best what she delivered. Allah shi ya san abin da ta halitta da future ɗine da destiny ɗine. Allah shi ya sani. The other responsibilities, abin da ta haifa wanda ita bata sani ba. Kuma Allah shi ya san abin da zai yi, and it was Allah that knew what he will do with that child, baby child. وَلَيْسَ الذَّكَرُ كَالْأُنثَى, and she said that the responsibility of a baby boy is quite different from that of a baby girl. Sai ta ce ai namiji ba kamar mace bane. Wato tana nuhin mace ba kamar namiji bane, mace bata kai ƙarfin namiji ba. Namiji ya hi kuzari da ƙarfi da iko da sauransu. Kuma shi ya hi karɓuwa ya yi aiki masallaci. But she did not know the plan of Allah on her, bata san plan ɗin Allah a kanta ba. But she submitted to the will of Allah, in spite of the fact that she loved a baby boy at that time more than a baby girl. Duk da cewa ta hi son ɗa namiji bisa ga ɗiya mace, amma Allah ya bata ɗiya mace, sai ta miƙa wuya ga Allah, ta dangana. Wa inni sammaituha Maryama, and she said, I have named her Mary. Na sa mata suna Maryam, mai yawan ibada kenan, the blessed one. Maryam. Wa inni u'izuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytanir rajim. And I have asked for your protection, meaning I pray for her protection from you, O Allah, against the incitement or the touch of the devil, the accursed. Kuma ya Allah, ina neman tsari, both her and her descendant. I seek protection for her and descendant, her progeny, against the touch or the incitement of the devil. From you, O Allah, I beg to protect her and her progeny. Ya Allah, ina roƙon tsari gare ka a kanta da zuri'arta daga shaiɗan jefaffe. She prayed for the child, for the baby and her descendant. So whatever Jesus got, it was as a result of this particular prayer of his grandmother. Duk abin da Yesu ya samu ta hanyar addu'ar gata ta kariya daga shaiɗan. But unfortunately, the Christians are saying that Jesus was tempted by the devil for 40 days. Luke chapter 4 verses 1 to 5. Kiristoci sun ce shaiɗan ya yi tempting ɗin Jesus har ya ɗokai ya yi ta wahalsai a cikin Bible. Allah na shaiɗan ya wahalsuwa? Ko ɗan Allah ne? Ku yi tunani. Fataqabbaluha rabbaha Her Lord accepted her biqabulin hasanin. Fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin. Her Lord Allah accepted her with a fair acceptance. Sai Allah ya karɓe ta, ya yarda da ita. Ya yarda ta yi aiki cikin masallaci, duk abin da taka buƙata ta roƙa an yi, an karɓar mata. Kuma karɓa kyakkyawa, with a fair and excellent acceptance. Allah ya karɓe ta, karɓa kyakkyawa, kuma Allah ya yarda ta yi aiki masallaci. Wa ambataha nabatan hasana, and he made her grow with a good manner, purity and beauty. Kuma Allah ya sa mata girma da daraja da kyakkyawan hali, good manners. And she grew speedily, kuma tana saurin girma. Her growth in one day is equivalent to the growth of others in one year. Tsawon da ta kai ga kwana guda shi a tsawon shekara guda ga waɗanda ba ita ba ka yi. That was a miracle. Wannan miracle ne, miracle of Mary. Miracle of Mary. Girman da ta kai na kwana guda shi a girman wasu na shekara guda. That was the miracle of wannan mu'ijizar Maryam kenan da Allah ya bata. Wa kaffalaha Zakariya, and he entrusted her to the care of Zakariya. Sai ya miƙa ta zuwa ga Annabi Zakariya ta hanyar kaɗa ƙuri'a. Aka zaɓi Zakariya shi zai renonta. Zakariya was the one that was taking care of her. She was entrusted to him. Kullama dakala alaiha Zakariya al-mihraba wajada indaha rizqa. Zakaria, after Mary was entrusted to him by voting, because there were about 29 priests, su manyan malumman da a cikin masallacin Baitul Maqdis da ka kula da shi su 29 ne. They were 29. All of them were big enough and important personalities. Dukkan su manyan malamai ne. And when Hannatu brought her daughter, a lokacin da Hannatu, kakar Jesus, ta kawo ɗiyarta nan masallaci don cika alkawari, in order to fulfill her vow, all the priests were saying that this is the daughter of our former Imam, Imrana, that died before the child was born. Wannan ai ɗiyar Imrana ta babban limamin, because he was the chief imam at that time before Zachariah. And they were clamoring to be, they want to take care of her. Kowane na son shi zai riƙonta. And they were commanded under a divine instructions to cast lot with arrows. Sai suka yi jefa alƙalummansu bisa ga umarnin Ubangiji. They went to River Jordan and cast out their arrows, and she came to the care of Zachariah. Sai aka miƙa ma Zakariya. Each one of them cast his arrows. Kowane ya jefa pen ne, alƙalami ne. And all their pens were run out by the water, the wave of the water. Only the pen of Zachariah stood on the water. Alƙalamin Zakariya shi ɗaya yi tsaye, ruwa ba su ja shi ba. And he became the winner. Sai ya samu nasara. So Zachariah used to visit her in the temple. Kullama dakala alaiha, Zachariah took her and put her in the temple in a separate place, very close to the temple. He built a chamber for her. Kullama dakala alaiha Zachariah al-mihrab. Whenever Zachariah entered the temple to see her, duk lokacin da Annabi Zakariya ya shiga ya ganta, wajada indaha rizqa. He found some kind of provisions with her. Whenever he brought food to her, duk lokacin da ya kawo mata abinci, sai ya ga ga abinci nan an kawo mata. The food of the raining season, he will see it in the dry season. The food of the dry season, he will see it in the raining season. Abincin rani sai ya gan shi ga damana, abincin damana sai ya gan shi ga rani. That was another miracle of Mary. Wannan shine mu'ijizar Maryam ta farko. Ta biyu, there was other miracles. Akwai wasu mu'ijizoji na Maryam in chapter 19, Suratul Maryam. Suratul Maryam, akwai wasu mu'ijizoji. There were other miracles like the water that oozed out of the ground, kamar ruwan da suka hito ta ƙasa.
And the shaking of the palm tree, da kuma iccen dabino da ya haihi ‘ya'ya wanda lokacin busasshe ne. These were the miracles of Mary. Wa'annan mu'izojin Maryam ne, which is not mentioned in the Bible. Babu su a cikin Bible, ga su cikin Qur'ani. Me kuka ce, Kiristoci? So Zachariah will go back with the food he brought, zai koma da abincin da ya kawo mata. Don daga abinci na Allah na kawo mata, mala'ikan Allah yana kawo mata. Ƙala ya Maryamu, sai Zakariya ya ce, "Oh Mary, Mary, ya ke Maryam, anna laki hadha, where do you get this food? Ina kika samu wannan abincin?" Qalat huwa min indillah. She said that this is from the Almighty Allah. It was brought for me by the angel of God from the Almighty Allah. Allah ne ya kawo mini wannan abinci. Mala'ika ya karɓo daga Allah ya kawo mini. Ba iko na bane. That was the response of Mary. A divine food used to be brought to her right from heaven. Daga sama aka kawo mata abincinta. Was that not a miracle? You, the Christians, you have to respect the Quran. You have to respect and honor the Quran for honoring Mary and Jesus. Ku yi ladabi ga Alkur'ani, ku Kiristoci, ga wannan daraja da ɗaukakar da Kur'ani ya zo da ita na Maryam da ɗanta, wanda is not in your Bible, babu shi cikin Bible ɗinku. So she said it's from Allah. Inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. For indeed, Allah provides sustenance to whomsoever he wishes without measurement. Therefore, the Christians, you have to come back to your sense. Mary was the mother of who? Jesus. And we are going to say, I have narrated the story of the birth of Jesus to you. Na yi muku bayanin Maryam, Suratul Maryam, haihuwar Annabi Isa alaihi salam. Ga lectures ɗina na baya, ku koma baya za ku ga lectures ɗina wanda ni akan haihuwar Yesu Almasihu a cikin Alkur'ani da mu'izojin da ya zo da su. Na yi muku bayani. I have explained that from Quran chapter 19 verse 16 up to 34. Na yi muku bayani daga aya 16 zuwa 34 a cikin Alkur'ani, ku koma baya ku nema. You know? So, Mary is mentioned in a respectful manner in the Quran. Wa Maryam ibnata Imran allati ahsanat farjaha fanafahna fihi min ruhina. You know? Wa saddaqat bi kalimati rabbiha wa kutubihi wa kanat min al-qanitin. This is another respect, honor to Mary. Wa Maryam ibnata Imrana, Mary the daughter of Imran, allati ahsanat farjaha, that protected her chastity. Fanafahna fihi min ruhina, we breathe into her our spirit, meaning the living soul from Allah. Wa ruhun minhu, a living soul from Allah into that, and that materialized into the womb of Mary and become a human being. The Christians say Jesus spent 9 months in the womb of his mother. Kiristoci sun ce Yesu Almasihu wata ne 9 cikin cikin uwa tai. Mu ko radda an ka haihi, radda ta ɗauke ciki rannan ta haihe shi. On the very day she became pregnant, it was the same day she gave birth to him. Wa saddaqat bi kalimati rabbiha wa kutubihi, and she testified to the words of her Lord and his books. Ta gaskata kalmomin Ubangijinta da kuma littattafan Attaura. Wa kanat min alqanitin, and she was of those that devoted themselves to Allah. Maryam kenan, haihuwar Maryam kenan. So Jesus yana da uwa da kakanni. Jesus has progenies. So saboda haka Kiristoci, kun ji tarihin Maryam takaitacce, haihuwarta, wanda ba ku da shi a cikin Bible ɗinku. Musulunci ɗaya ya zo da wannan tarihi. So za mu ci gaba da next verse wanda ta yi connecting ɗin haihuwar Jesus da haihuwar Yahaya, because Annabi Yahaya da Jesus, they were contemporary, Jesus and John the Baptist. So we will now discuss, continue with the birth of John the Baptist, which is linked with the birth of Jesus.
So nan za mu tsaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Thank you very much. Alhamdulillah, masha Allah.